Husna, Husna,
Kai ni wannan jarabar ta ishe ni wallahi. Wai ba na ce idan ina cikin bacci na ki ringa bari na ina hutawa ta ba.
gani ne gari ya waye, ki tafi makaranta, kin san ana jarabawa, kar ki makara.
To in na makara sai me? Ke kika makara ko rayuwar ki ce?
Allah ya huci zuciyarki.
Kawai mutum sai yana cikin bacci a ringa zuwa ana wani tashin shi. To na tashi hankalinki ya kwanta. Ko komai a gaban ki kike so ne, da Allah fita ki bani waje.
Ya haƙuri.
Ki fita ni kawai.
Oh.
A'a, Daddy, ba dai kun shirya fita aiki ba.
To an ce miki kowa ke ne? Zai zauna ya makara?
Kinga, we are out, my daughter.
Amma Daddy, mun yi da kai fa yau kai za ka dropping ɗina a school kafin ka wuce office.
Oh yes, but I'm sorry. An yi min kiran gaggawa yanzu. But nevertheless, ai driver yana waje yana jiran ki.
Okay, Daddy.
Ki harzata ki ci abinci ki kama hanya ki tafi. Saboda kar ki je ki missing fefan ki na yau. Kin ji ko?
To za mu tafi. Akwai wani abu ne?
A'a, ba wani abu.
Hmm? To yayi.
Ce in ka bi na yarinyar nan ba za ka tafi aiki ba wallahi. Kin ji abin da na ce ba?
All right.
Kake.
Daddy, I love you.
Ah, we love you too, yarinya. We love you too. Kin ji? Mm.
Tabawa! Tabawa!
Na'am. Ranar
Ban ce ki daina min abin da zai kashe min jiki ba. Ba na ce ki daina dafa min irin wannan abincin ba.
Ki yi haƙuri, kuskure aka samu, yi haƙuri.
Da Allah matsa ki bani waje. Ki fita na ce! Ki dinga yi wa mutane abu. Ha, ba ki tafi ba? Umma!
Na?
Umma, na fito.
Wai sauri kike? Ba za ki karya ba, kin san fa akwai ragowar tuwon da ya rage na jiya.
Umma, idan na cinye sauran tuwon, ku me za ku ci?
Haba, haba, ai mu farin cikin ki muke so, za mu yi haƙura da komai saboda ki samu farin ciki.
Babu komai Umma, bari kawai in tafi.
A a a a, dan Allah yanzu haka za ki tafi? Kin manta tsawon lokacin za ki ɗauka baki dawo gida ba?
Umma, ina da sauran ₦50 da ƙawata Zainab ta bani. Idan na je makaranta, zan siyi gyaɗa mai gishiri in ci.
Alhamdulillah, me gida mai gishiri zai miki kuma? Ai za ki ɗauki lokaci kafin ki dawo gida.
Umma, ba gyaɗa mai gishiri ce za ta riƙe ni ba. Albarkar Ubangiji ita ce za ta riƙe ni har na dawo.
Gaskiya ne, albarkar Ubangiji ita za ta riƙe ki. Allah Ubangiji ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya. Duk abin da kika je nema a makarantar Allah Ubangiji ba ki sa'a Ahmadullah.
Amin momina.
A dawo lafiya Ahmadullah.
Ina son ki momina.
Mu ma muna son ki.
Sai na dawo.
Ahmadullah, to Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
A dawo lafiya.
Ke, dan baki da mutunci saboda kawai ina kwafa amsa a wajen ki shine zaki wani rufe?
To ke me yasa ba za ki ƙoƙari ki karatu ki iya ba? A'a.
Ni kike gaya wa haka?
Sanda zuwa ranki daɗe. Lafiya?
Da Allah ki fita, ina son in ji ni ne kaɗai a ɗakina.
Allah ya huci zuciyarki.
Ki fita na ce!
Ya haƙuri dai.
Ba za ki fita ba ne ni in fita in bar miki ɗakin?
Zan fita.
Ko ɗakin ki ne?
Ya haƙuri.
To ni ka na rasa yadda zan yi da wannan lamari. Wannan yara yara ne wanda suke gabaki ɗaya masu ƙoƙari da himma, kuma makaranta tana alfahari da su. Wannan rigima ta su ta yi yawa.
A kan me? Saboda yarinyar nan ta bi ta ƙoƙari sai ta hau kan 'yata kawai? Abin da nake so a ja mata kunni. Wallahi idan ta kuskura ta sake taɓa min 'yata, duk abin da ya faru da 'yata kotu zan kai mutum.
Alhaji, ka dubi girman Allah, ka yi haƙuri. Wannan maganar abatta, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba.
Wannan ya rage kai da 'yarka.
To ka yi haƙuri, in Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Principal, haƙuri na nawa?
To ai sha'ani na yara, ai haƙuri ake da shi.
An yi na ɗaya, wannan na biyu. To idan aka kuskura aka sake na uku, wallahi abin ba zai daɗi ba.
To in Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba, insha Allah.
Ni ma na yi maka alƙawarin hakan ba zai sake faruwa da ita ba. Zan yi wa yarinyar nan faɗa sosai.
Na riga na gama magana.
Alhaji, tun da na shiga lamarin, kai shiru. Wai ba za ki buɗe ƙofar ɗakin nan ba? Husna, idan kika sake na shigo, ranki zai ɓaci fa. Ɗauko min spare key in ɗakin nan in buɗe.
Yanzu kana da tabbacin cewa bata kwashe su duka ba. Kai ma ka san halinta. In ta tabbatar da cewa ta maka laifi, ba za ta taɓa bari ku haɗu ba. Har sai lokacin da ka huce kafin za ku haɗu.
Ba za ki buɗe ba ko? Ba damuwa, za ta fito ta same ni. Na rasa yadda zan yi akan yarinyar nan. Irin magana da take ja min ya isa haka. A ce yarinya duk abin da aka yi miki ba za ki iya haƙuri ba sai kin tanka wanda ya miki?
To ya za mu yi ne? Mu yi haƙuri. Mu ci gaba da yi mata addu'a. Sai kaga ta zama daidai.
Ke, wai me kike so ki zama ne? Me yasa ba kya jin magana ne yanzu? An kai ki makaranta, kina exams, ba za ki concentrating akan abin da ya kai ki ba, sai ki je kina faɗa.
Haba Daddy, kai ma ka san ba zan yi abin da bai dace ba da kanka. Kamata ya ka tambaye ni me ta yi mini.
Shine kuma aka ce miki duk abin da ta miki sai ki fasa mata kai?
Inda ka san mai kunnen ƙashi, haka take fata ji.
Shi kenan tun da Daddy na fi son wata da.
Husna, dawo ki zauna. Ba wai ina nufin cewar na fi son wata ba ne a kanki. A'a, duk abin da nake ina yin iya bakin ƙoƙari ne in ga cewar kin zama good girl.
Wallahi Daddy ita ce ta tsokane ni, ka san da bata tsokane ni ba ba abin da zai sa Na fasa mata.
To ba na son irin haka ya ƙara faruwa. Promise me?
Yes.
Good. Je ki ki shirya ki zo mu je unguwa ko? To yi min murmushi kaɗan ko? Shikenan. Tashi ki je ki shirya ki zo za ki raka ni unguwa.
Daddy, minti nawa ne?
Ki shirya a natse.
Ka gani ko? Aikin ku kenan. Daga kai har ita, daga zaran ka fara mata faɗa sai ka ɗauko maganan fita. Shikenan ku kenan yawo kamar kun ci kafan kare?
Ina ganin soyayyar da muke nuna wannan yarinyar shi yasa take amfani da wannan take ɗana mana tarko.
Injiniya kenan. Ai ya zama dole mu so ta. Idan ba mu so ta ba wa za mu so? Ita kaɗai fa Allah ya ba mu. Dole mu nuna masa godiyarmu. Ko so kake mu butulce masa?
Ko kaɗan. Shi yasa ko da yaushe nake ƙara drawing ɗinta closer and closer and closer yadda za ta saba da ni ta samu tarbiyya mai kyau.